TV, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci da muke gabatar muku da shirinmu na Mahangar Unity. Shirin da yake sharhi da nazari cikin tattauna da masana masu sharhi akan al'amuran yau da kullum, haɗa da gayyato masu ruwa da tsaki a cikin shirin domin wayar da kan al'umma. Sunana Hadiza Ahmad Hassan, kamar kullum ni nake gabatar da shirin, inda yau shirin namu a yau kasancewar a jiya Alhamis Majalisar Dattijan Najeriya ta amince da doka ta hukuncin kisa ga duk wanda aka samu da hannu a safara ko kuma sarrafa muggan ƙwayoyi a Najeriya. Har ila yau akwai dokar kuma da ta amince da ita Majalisar Dattawan cewa duk wanda aka kama da shaye-shayen ƙwayoyin akwai hukunci na zaman shekaru 15 a gidan kaso. To yau shirin namu zai duba batutuwan da suka shafi shaye-shaye, illolinsa da ma kuma wato gibi da yake ma tattalin arzikin Najeriya. In lokaci ya ba mu dama kuma za mu duba batun dala da halin da take ciki a yanzu a ƙasanmu Najeriya. Yau shirin namu ya samu baƙuncin Malam Ismail Bello Usman, malami a Jami'ar Bauchi a sashen tattalin arziki da ci gaban ƙasa. Malam Ismail Bello Usman, barka da kasancewa tare da ni a cikin
Masu kallon sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To masu kallon mu, yau shirin namu, amma Malam Ismail, ka ji maudu'in da na faɗa za mu tattauna, wanda idan muka kalle shi za a iya cewa yau ba tattalin arziki ba, amma duk da haka za mu duba tattalin arziki a ciki.
Insha Allah.
Za mu duba batun wato hukunci na kisa da Majalisar Dattijai ta amince da shi ga duk wanda aka samu da hannu a sarrafa muggan ƙwayoyi ko kuma safarar muggan ƙwayoyi a Najeriya. Da kuma batun hukunci na zaman shekaru 15 a gidan kaso ga wanda aka kama da ta'ammali da muggan ƙwayoyi a Najeriya. Kafin mu je ga batun ita wannan hukuncin, ya kake gani, wani nazari ka iya yi game da yadda ƙwaya, musamman mu'amala da ƙwaya a cikin matasanmu na Najeriya ya kasance a yanzu?
To duk da cewa ba ni da cikakkun alƙaluman da wato na masu mashaya ƙwaya a Najeriya, amma wato ita ƙwaya, in muka ce ƙwaya muna nufin dukkan abubuwan da za a amfani da su da suke taɓa ƙwaƙwalwa da tunanin wato ɗan bil'adam. Sannan ko da maganin ma asibiti ne, ga likita abin da ya ce da shi ya haɗa wani da wani ya gurɓata masa tunani. Wasu yakan ƙara musu bacci, wani ya ƙara musu kuzari, wasu ya sa su su zabura, wasu kuma wato yana sa su maye, wasu kuma kowanne da irin aikinsa. In muka ce ƙwaya ya ɗauka daga kan ganyen wiwi har abu duk abu zai taɓa hankali, duka mu mai da su a matsayin ƙwaya, don kada a ce banda wiwi ko banda ko sigari ne da sauransu. In tana taɓa hankali tana canza tunanin mutane, su aka muke magana a matsayin drugs abuse, wanda yana mai da mutum drug addict, ya zama wato Yana ɗabi'arsa ta koma ba zai iya aiki ba, ba zai iya tunani ba, sai wato ya taɓa ya ɗau ya yi mu'amala da waɗannan ƙwayoyi.
Ɗabi'a.
Wato daga farko tun daga kan sigari ta da wani sinadari mai matsala. Kin ga sinadari, kin ga a fili ake shan sa Sigari a Turai da ko ina ne za ka ganta ana sai da ita ko ina, har aka kama ita Afirka Turawan mallaka da muna da namu a Boshore da sauransu, suka kama manyan sigari kala-kala, har ya zama akwai wasu sigari ma masu wasu abubuwa da aka ɓaɓɓoye a ciki, wanda za ki ga sigari ce tobacco ne ya da abu, amma bayan gargaɗin da aka nuna mace masu shan ma sigari suna da alamun za su mutu da wuri, da liable to die young.
Sigari.
Wato shekarun da zai kamata su yi ko za su kai wa'annan shekarun a ajalinsu ba, to za su mutu mutu a tsaye ne, saboda huhunsu za ta lalace, yana kawo musu kansa. To sannan aka ƙara gaba sai zama aka haɗa ta da abin da ke gurɓata ƙwaƙwalwa, wato aibun shi illolin suna da yawa. Saboda haka da wuya yanzu ki samu yara kamar 10 in kika yi la'akari da su, musamman in kina harka da matasa da ƙananan yara, cikin 10 baki samu ɗaya mashayi ba ne. Ko ya fara ɗan sigari ya haɗa da wani, ko kuma yana aikin leburanci yana shan wani ƙwaya daga halayensa. Saboda haka shi ƙwaya mai shan ƙwaya yakan gurɓata, in nace yana gurɓata ma'ana yana lalata masa jikinsa ma, hannunsa da bakinsa da idonsa da overreaction ɗinsa, abubuwan da yake yi. In kana da nazari kana da lura za ka ce wannan yana shan wani abu, wani baccinsa yana ƙaruwa, wani burinsa na ƙaruwa, sai ya kasa gane ma a ina yake. Ƙwayar ce take lalata masa tunani, ya ga zai kai guri kaza ko bai zai kai ba. Wani sa'i duk masu aikata munanan laifuka ai lalacewan tunani ne.
Za ki ga mutum, wallahi mutum ya kasa zama ya wuni yana ya yi sana'a, sai ya tashi da daddare ya ɗauki makami ya ce wai zai je ɓalle gidan wani ya fasa ya shiga. Ai kin ga lalacewan gurɓataccen tunani. Haka wanda za ki samu an ce ɗan fashi ne, ya sai wai bindiga ya tare hanya. Babu mai hankalin da zai je ya tsaya ya bar gidansa. To ƙwaya tana lalata tunani, tana ɓata jiki, tana canza wato ƙwaƙwalwa. Saboda haka a shaye-shaye na sigari kamar shekara 10, 20 da suka wuce zuwa yanzu yana raguwa. Amma shaye-shayen ƙwayoyi na irin asibiti, tramol, tramadol, wasu ƙwayoyi, Cafe, manyan ƙwayoyi ya ƙara lalacewa.
Manya-manyan ƙwayoyi.
Maza na sha, matasa na sha, mata na sha, 'yan mata na, matan aure na sha. Saboda haka ƙaruwa yake yi. Amma zuwan da aka yi wannan, wato daga lokacin da aka canza abin ayyukan NDLEA, suka fara tare manyan hanyoyi, kuma aikin ya yi ma tasiri ƙwarai kafin zaɓen
23.
23 nan da na yi yawo zuwa daga Birnin Kebbi zuwa Sokoto zuwa jihohin nan kaf, duk inda zaka shiga manyan jihohin nan zaka tabbatar da cewa suna aikinsu tsakaninsu da Allah. Kuma zaka fahimci cewa daga harkokin na mu'amalar zaɓe zaka ga yadda yara ke shi'urinsu da yadda suke ayyukan wato ta'addancinsu ya ragu a gurin zaɓe. Zaka gane ƙwaya ba ta ragu. Tun saboda duka masu tada hankulan al'umma za ki samu akwai wani mai raba musu wasu irin ƙwayoyi, wasu ma har allurori ake musu.
Allurai,
Saboda haka gaskiya wato an iya daƙile ta wato ta manyan wato dilolinta. Saboda haka akwai ci gaba a wajen ayyukan gwamnati wajen daƙile harkokin safaran ƙwaya. Amma matasa suna nan suna haɗa wasu ganyayyaki, wasu su haɗa wasu abu su solutions, wasu su haɗa wasu irin gashi nan dai kala kala.
Duk dai ya ba da abin da
Ya mai da ma'ana dai ya sake wato bugar da matashi ko mai shansa.
Na'am. Malam Ismail, mu dawo mu ɗan leƙa jami'a, kasancewar kai malami ne a jami'a. Wasu na ganin cewa fa akwai ɗalibai da dama waɗanda su ba aikin ƙarfi ma suke ba, domin ka kawo misali da cewa wani yakan sha don aikin ƙarfi, amma akwai ɗalibai da ana bincike ya nuna wasunsu sukan sha ne wai da nufin za su yi karatu sosai domin su samu su ba ma malami wuta su tsallake jarabawar shi.
Gaskiya.
Shin ko a cikin jami'o'i ka yi nazarin akwai irin wannan ɗabi'a ta shaye-shayen muggan ƙwayoyi ga ɗalibai? Sannan in akwai, wani illa yake haifar ma ilimin ƙasar nan?
A gaskiya idan kika zauna da ɗalibai, musamman ɗaliban jami'a, ki san don da aka kawo shi na gurin balagagge ne. Daga halayensu za ki gane cewa akwai matsaloli na ƙwayoyi. Saboda akwai yaron da wato baya zuwa aji, in baka iya koyarwa ba, ba zai ma zo ba, kuma zai rabu da ubansa a gida, sai ya ɗauki kuɗinsa ya zo kawai, sai ki gan shi alaman kamar nitsatse, amma za ki ga ayyukansa saɓanin nan nitsatsu. Sai ki zo ki ga a karatu kamar zai iya ganewa, bai gane komai. Kana ce masa ya hagu, yana ai dama yana yin hagu. Kuma akwai wanda za ki gani wato sai ki ga ko da yake yana haɗuwa da tarbiyya daga gida, wani in ya zo jami'a sai ki ga cewa ya haɗu da wasu irin matasa su ma. Shi nan zahirinsa ɗan talaka ne, ubansa da ƙarya kawo sa jami'a, sai ya je can ya haɗu da wanda shi ubansa ma zai iya kai wancan ƙasar waje, sai ya zo ya dinga ganin ai shi a baya yake. To da irin wannan halayen sai a fara tunanin yaya ne a shiga wani group. Da an shiga group, har da mata har da maza, za ki ga yaro ya fara aji ɗaya lafiya ƙalau, aji na biyu ya ki ga yana dawowa baya, kafin aji uku halayensa da kika san su da suna aji ɗaya ya zama abin nan. Za ki ganin akwai yaron da za ki ga ya kamata ya iya cin jarrabawansa, sai ya zo har spill over sai ya yi. To wani daga nan za ki zo ki gani ya koma ma sace-sace, saboda ya zama addicted ma wa'annan abubuwan. To wa'annan abubuwan yawanci musamman yanzu da al'amura suka lalace, neman mata ya yi yawa, ado da sauransu yana rikita yara, ba irin da lokacin da muka girma ba, ta kaɗan ka je jami'a kana so ka ci jarraba ne. Yanzu abin yana haɗawa da birgewa. To in bai da rigan sawa, bai da wani abu, tunani sai ya kawo he is depressed, sai ya zama cewa shi yana ga shi bai da gata ne.
To in ya samu wasu ƙungiyoyin matasa, sai dinga nuna masu hanyoyi. To shi yasa saboda a tsakani da Allah, wato wasu ma na koya a wayannan matakan.
Na'am.
Wasu na koya ne a wayannan matakai. Saboda haka wato shan ƙwaya daga matakin farko, wato gida, daga nan ya kamata iyaye su dinga ma jan hankulan, saboda jami'a babu PTA.
Jan
A jami'a ana ganin kowane yaro balagagge ne, kuma kowa halinsa zai je da shi ne yadda yake. To iya je samu influence, ya samu wato wani irin group ya shiga, su wani ya karo da a gida ba shan sigari, sai ya je ya shiga ya haɗu da, saboda maneji, sai ya shiga ɗakin masu yin sigari, sai aka haɗu a cikin masu yin sigari su huɗu, saboda ya su yi kamanni su yi group, ko 'yan mata ne, sai ya samu ɗaya kuma na ɗan shan wiwi. Shi ma wannan ɗin yana kwance ko baya sha, yana busan shi, saboda je gefe baya son wani su ji. Kin ga in yana sha yake yi saboda inhaling ne. To in wani ma yana nan a gefe, shi ma zai zo su haɗu. To daidai da yadda zai fito miki da ta ƙoƙarinsa na ilimi da irin nitsuwarsa da irin kuma wato keta da shi, wato za ki ga ya canza, zai zama ko me aka bashi ba zai iya riƙe amanan da ya kamata yi ba. Kuma respect ɗinsa, za ki ga ladabinsa na ƙaruwa, amma bai da gaskiya. Iya zo duk da ka faɗa da ko kai zuwa zai zaga ya lanƙwaye jikinsa wai shi mai ladabi. To overreaction ne. Saboda haka gaskiya yana kawo illoli mai ilimin yara, yana kawo ma illoli ma tattalin arzikinsu a makaranta. Babansa ya bashi kuɗi don ya sai abinci, sai ya koma ya dunkule kuɗin su sai kayan maye.
Ƙwaya.
Yan mata ma haka, su sha codeine, su sha waye. Yawa wasu akwai ma masu yin allura, wasu kuma ƙawaye ne ke kai su, wasu kuma son duniya, saboda akwai abin da suke tsammani za su samu, sai zama kaman kai. Akwai masu shiga cultism ta hanyar ƙwaya, ba su san ma me aka ba su ba, turare ne. Daga sun shiga shi kenan sun shiga wannan matsayin. Za ki ga fasalinsu, in kika lura za ki ga ko a aji zaman su daban ne. Saboda haka dole ne wato uba ya dinga lura da 'ya'yansa, kuma iya yadda da kuskuren yaransa zai musu faɗa.
Na'am.
In baya musu faɗa ya ce su bar su ne su yi abin da suke so a wannan duniya ta intanet, wanda duk abin da yake so ya gani iya buɗe, ba abin da ba zai gani ba. Kuma ko me ya danna sunan shi za a gaya masa yadda yake, kai har inda ake sai da shi zai gane. To kin ga intanet ya buɗe mana duniya tsirara. Saboda haka idan ya da ta baya tarbiyyantar da yaransa, ya nuna musu ga yadda yake, ya musu faɗa, ya nuna musu ya tsorata. To in kuma uban na shan sigari, to daga farko ya dinga nuna kada ka ta kwalin sigari babu kyau, don in kai abu da wuya in ɗanka bai yi ba, sai ya dinga nuna ya tsorata, ya shiga matsala. Saboda abin da ka yi in ɗanka ya yi babu mamaki ba ne. In ka zama soja, ɗanka ya zama soja, ya zama janaral, kana kurtu, daidai ne. Amma ka samu ka da ce Kur'ani, ɗanka ya koma shan sigari, shi ne damuwan. Ya koma shan wiwi, ya koma shan wani drugs. Saboda haka idan kana yi kai yadda is wrong, to yaron ka zai gyara. Amma in ka ɗauka no daidai ne, to ya zo jami'a ba wanda zai iya kare shi.
Ba komai. Na'am, to Malam Ismail, ka faffaɗo wasu hanyoyi da za a iya saurin gane yaro ya fara sauyawa a ɗabi'unsa da sauransu, wanda wataƙila kai mu'amala da bincike da yawancin alaƙa da su kansu matasa da duniyar ta sa ka fahimta. Akwai iyaye da dama da 'yan uwa, tunda wasu ma 'yan uwa ne, yayu ne, ƙanne ne, abokai ne da dama, wanda su inda za su iya nazari su gane, za su iya neman hanyar da za su ɗan janyo hankalin yaron, musamman ɓangaren iyaye, musamman ma iyaye mata wanda yawanci a zaune suke a gida, ba su cika gani ba. Hausa suka yi wata magana suke cewa wai gwano bai jin warin jikinsa. Wani lokaci ba ka iya ganin aibun ɗanka in ba an ankarar da kai ba. Shin wasu manyan alamomi ne mutum zai iya gane cewa ɗansa nan fa ya faɗa cikin wani yanayi, ko ɗan uwansa nan, ko aboki?
Eh, wato kin ga wato maganan shaye-shaye, ni na considering cewa in za a yi doka akan shaye-shaye, duk wanda ya fara shaye-shaye a considering ɗin shi a matsayin victim, wato ya shiga abin da bai gane ba. To bai kamata a mishi mummunan hukunci ba, a jawo shi kusa da jika, a dinga nuna mai kamar da na gaya miki, uba ya nuna kai is regretting. In ɗan mai hankali zai dinga kallon abun a matsayin wani iri, gashi a bayan kwali an rubuta abu ma, amma sai ka ga mutum ya sha don dole. Ma'ana wanda ya fara nuna masa wannan abu shi ya kai shi ga halaka. To ana so rehabilitation ne, ma'ana kar a ce yaron ɗan iska ne a a'a.
A sake gyaran hali.
Yana da amfani, ya da baiwansa. Wani ma wanda ya fi ƙwaƙwalwa gidan ku shi zai yi. Sai wani wanda ya fi ƙarfin jiki da lafiya a ido shine zai fara yi. Saboda haka wato idan ka ga yaronka yana zama ya fara balaga, saboda tarbiyyar balaga ta fi ta wannan ta siya ma yara pampers da wayo. Wannan yaron zai maka wayo, kana kallon da zai maka wayo. Haka yarinya lokacin da ta balaga za ta bi saurayi ta je ko ina ta yi. Tarbiyyar ta fi tana ga ta fi na wannan yaro biskit za ka bashi ba na ₦50 ka gama da shi. Shi wancan yana ga kai karan kanka wawa ne. In baka tarbiyyantar da shi baka darajanka na uba ko uwa ba, to shi kenan. To muna da wani matsala, muna da wani abu. Yawancin gidajenmu ba ma yaran mu faɗa. Akwai maganan da zaki ga yaro yana faɗa da a gaban ubansa, wai normal ne, wai shi wayayye ne. Idan uban ya zama yana magana da yaron, ko da uban ƙarya ya yi, yaron ya ƙaryata shi, misali kin ga dai kamar gyara, ai fuskan gyara ma bai ɗauki ka'idar ladabi ba. Akwai yadda ake yin ayi. To sai ka zama cewa tun daga farko yaron ka abin da ya ga dama yake yi, abin da zai ci yake so. Akwai wasu al'adu sun yadda namiji ya zaɓi abinci a gida, sun san in ya tashi zai sha wahala, amma ya mace ba ta zaɓen abinci. Duk abin da babanta ya dafa zai ce shi za mu ci don mu talakawa ne. In miyan kuka ne, ba za ki zo muna cin tuwo ki kawo indomi ki dafa ba. Shine tarbiyya.
Wato tunda ita dai daman ƙarshe za ta koma wani ne.
Ba ta zama za ta aura ba. Ba da ta ɗauki ƙarya ta sama kanta rayuwar da bata san waye mijinta ba. Kuma miji ɗaya za ta aura, ba za ta yi dabaran auren biyu ba. In dai mata ne cikakkiya. To wannan yaro shi yana da yancin ya tafi ya sha wahala ko sai a bar shi da ana observing ɗinsa. Uba zai iya gane inda ya dosa ko inda yake burinsa ya fi wuce inda yake. Yana nan kuna cikin gida ku kakaf ɗinku ba wanda ya taba kansila, zai ce muku ma zai takarar gwamna. Kun san eh akwai wani abu, akwai abokan da suke hura masa wani abu akai. Akwai abubuwa da dama za ki gani irin tafiye-tafiyensa da halayensu. Kina da wani hali na musamman, kina yawan sallah kan lokaci, a'a kina sa wani, sai kiga ɗanki ya fara canzawa. Shi nashi tafiyan a lokacin da ya ga zaki irin wannan abubuwan yana gudu. To kun fara saba ra'ayi da shi. Ya fara in baka nan ce kina da faɗa, ko ka mishi faɗa ka ga ya ƙi dawowa, shi bai regret ba, sai ka sake neman shi. To yaro ya fara samun damuwa. Kuma yaro ko ka zo ka gan shi he thinks he independent. Kana so ka bashi abu ya nuna maka abun kamar ya rena ko kuma zai iya samo nashi. Wallahi ko me yake, ko aiki yake yi, kai ko aure zai shine dai ya riƙe mata zai riƙe. Kaga cewa yaron wai ba zai zo ya ce maka zai saurare ka ya fahimci shawaran ka na da amfani ba. To akwai wani influence ya fi ƙarfin naka. Kuma a matsayin uba, a matsayin iyaye, to ya rena muku gaba da me yake kawo shi? Saboda influence na wato mene ake kiran wato abokai.
Abokai.
To addini da al'ada suna da tasiri. Saboda Allah da ya halicce mu shi ya faɗa ya halicci mutane daga me rai guda ɗaya. Kai ya ce mun hana zuwa daga namiji na mace. Kuma sha ku kabilu don kusan juna, amma da bi tsoron Allah shine wanda abin nan wanda fi Kin ga wannan addini kenan ya nuna maka tsoron Allah.
Ya fi kusanci.
Amma pointing Allah ya yarda da cewa za mu yi kabilu daban-daban ne don mu san juna. To akwai al'adun kowane kabila da inda Allah ya ajiye ta. Sai ka ga yaronka abin da kake so kai da shi baya zuwa kusa da kai. To akwai abin da yake yin da baya so ka sani. To za ka kawo shi ne ba ka declaring ɗin shi wani iri ba.
Ba ka ce ɗan iska ya lalace.
A ɗan iska ba ne. Kamar da kika faɗa, ka yadda da laifin yaronka, kamar shi wato tarbiyya, ka nuna kana son shi, ka lura da abokansa. Kuma in kika gane eh ɗanki mai yaronka yana da kuskure, kar ka zo, domin yawancin da zo su yi complain akan yara za su ce wai ɗan wani ne ya lalata su. To ya kika bar ɗan naki ya lalata su, ke naki baya lalacewa, shi ma yana zai iya lalata ɗan wani. So ya zama communal, ya zama abun community. Shugabannin al'umma su ma su zauna a duba mashaya ina ne mazaunansu, ya ake a abin nan ɗinsu. Suna buƙatar rehabilitation ne, babu abu mai tausayi wanda ya fara shaye-shaye. Kar a declaring ɗinsu criminals.
A yi ƙoƙari a ga ta ina za a taimake su a raba su da wannan ɗabi'a tare da su, eh.
Mu mun yadda a gyara su. A ko a jami'an da kike faɗa muna haɗa wani irin wato club wanda za a duba wanda zai kaman abin da suka fi sha'awa sai a yi amfani da shi.
Idan ƙwallo suka fi so a ƙirƙira.
Eh, a tara su in suna son kallo, kowane da irin inda suka dosa, to a tara su Sai a mai da su, a girmama su. Suna da talent, akwai abin da suke da shi mai amfani, sai a mai da su za a iya controlling ɗinsu. Maimakon su dinga barna, sai a dinga amfani da su, ana fahimtar da su abubuwa, suna jin kunya da kansu, suna regretting, suna abin nan, sai ki zo ki ga suna gyaruwa. Akwai wanda na sani wanda ya je wata jami'a, da ya je jami'ar sai ya ga jami'ar yawancin department ɗinsu wasu irin malamai ne, irin masu son addinin nan, kullum carry over, kullum carry over. Da ya zo same ni ya ce kai, ya ga alaman fa ba zai gama ba, zai tafi. Sai na ce kai ni me yasa? Ya ce kullum a carry over, kuma abu mamaki a probation yake, ba kore shi ba, ba shi ba, bai bar jami'an nan ba wallahi sai da ya koma yana ladanci a masallacin jami'a. Ya gama, yanzu babban injiniya ne, kuma ya san abin da yake matsalar kawai da shaye-shaye ne. Amma da ya ga in ya dawo gida uban zai ce ka bar mun gidana. Ya Allah ya taimake su, ya can kuma sun riƙe shi kamar shekara 4 har ya zo ya mature. Da ya zama cikakke ya ga ga abokansa suna sayan motoci, ga wannan sun gama su yi aure, kai sai ya fara kuma ya koma ga Allah. To da kansa akwai da aka ce an gan shi ya yi sallan asuba a anguwansu, mamaki aka yi. Aka za kawai aka samu ya ma koma kiran sallah. Wato da'iman yana na masallaci. To kin ga da an tsane shi, da an kore shi, akwai damuwa.
da an kore shi, da an kyamace shi,
Amma yanzu haka wallahi na san shi, kuma ya zama mutumin kirki, ya zama bugiyar. To yanzu in yanzu yana miki nasiha akan da ƙwaya ko wani abu, ya fi kowa experience ɗinta.
Saboda ya san illata, ya san abin da ta mai.
Ya san illa. Ya san in yanzu yana miki wallahi sai abin nan, saboda Allah ya taimake shi ya bar duk abin da yake. To ya kuka zo kai tsani mutum, to shi ba za ka declare ɗin shi bai kamata ya ɗan kwa zai je prison ba ta ya Ah.
Na tsawon shekaru 10. Za mu zo kan wannan batu da Malam Ismail Bello Usman. Masu kallon tashar Unity TV, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirinmu na Mahangar Unity, inda kuke tare da ni Hadiza Ahmad Hassan tare da bakonmu na yau Malam Ismail Bello Usman, malami a jami'ar jihar Bauchi a sashen tattalin arziki da kuma ci gaban ƙasa. Shirin namu kuma yau yana tattauna batu na ƙwaya da illa da take yi, musamman game da doka da Majalisar Dattijan Najeriya ta amince da ita na hukuncin kisa ga masu safarar ƙwayoyi da masu sarrafa ta, da kuma ma dokar wato zaman gidan kaso na shekara 15 da wanda aka kama yana ta'ammali da ƙwayoyin. Malam Ismail, kafin mu koma kan shi maudu'in namu. A ɓangaren tattalin arziki, yadda yanzu gashi nan aka duba a baya matasa ba mashaya ba ne. A yanzu kuma gashi an faɗa cikin wani haɗari wanda ƙididdiga na nuna cewa akwai ɗimbin matasanmu da suke cikin wannan yanayi, kama daga wanda suke jami'a da wanda suke sana'ar hannu da wanda ma suka samu aiki suna guraben ayyuka da wanda kuma su ake producing, wato su ake yayewa wanda za su je su riƙe wasu guraben ayyuka a ƙasa. Idan aka tafi a haka, wani hali ƙasarmu za ta iya faɗawa idan aka ce matasa wanda a kansu ake da kyakkyawan fata na ci gaba ko koma bayan ƙasa?
Ai idan aka ce miki cewa mashaya suna karuwa, shi mashayi irin wannan shayin da muke faɗa yana taɓa hankali. In aka ce miki mutum bai da hankali, to ai ko aure ba zai iya yi ba. Baya ya tabbata mahaukaci ba, akwai wani tsakanin hauka da zaman masu hankali. To shi ƙwayan ya taɓa maka lafiyan jikinka. Inda za ka iya ɗauka 50 kg, yawan shan ƙwayan zai dawo da kai kana ɗauka only 20 kg na kaya. In za ka je ne ka yi aiki na tsaro ko wani abu, kai kwamandan kama kana iya zuciya ka harbe shi, shi yaushe zai ɗauke ka? Discipline shi ne commanding. In ba ka da wanda suke bin ka baya ba su da discipline, duk iya aikinsu na banza ne. Abin da ake nema kawai ladabi da biyayya. To mashayi bai cika ladabi da biyayya ba. Shi baya ganewa ne ya girme shi, shaye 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 kawai sun ishe shi. To na uku, mashayi bai da nutsuwa, ko ya dinga zama mai zargin zarguwa, ko kuma a'a duk abin da za a yi, in za a abin ƙarfe 7 ya yi maka shi tun 6, ko kuma ya maka shi ƙarfe 12. Rashin tsarin yana nan a cikin ƙwayan. To idan aka ce al'umma ta lalace, ta zama cewa akwai mashaya a cikinsu, to dukkan al'amuransu zai canza. Kama daga aikin addini kai, saboda munin buguwa aka ce kar mutum ya zo kusa da sallah idan a buge ki. Ki duba fa girman sallah ba, amma aya ne ya fito ƙwararra ya ce Kar ka je, kar ku zo kusa da sallah, maza da mata kenan, kowa da kowa, idan kuna Maye.
halin maye.
Gargaɗi ne kenan, ma'ana mashayi ba buƙatar sallarsa. To kin ga ko ashe wato addini ma yana kan nutsuwa ne da hankali da abin nan. Sana'a, ma'aikata, duk wani aikaci da za a ɗauke za ana auna lafiyar shi. Ana ɗaukar lafiyayye ne mai tunani. Kowane irin aiki in bai da hankali, direba in bai da hankali akwai matsala. Ai shaye-shaye ne ke kawo mana haɗurran hanyoyi. Ai
Wanda kuma kullum ƙididdiga na nuna haɗarin da ake samu ninkuwa suke.
Ninkuwa suke yi. Za a ba da mota mai gudu a haɗa a sa mashayi a kanta, a haɗa da giya, a haɗa da wasu abubuwa, garin sauri a kashe al'umma. To in aka zo kai ko jirgin sama ne, akwai mawaƙi ya ce ko jirgin sama ne, ya ce in mai tuka shi bai da hankali ba magana. Haka komai ko ka gida 100 in ka rasa hankali, ka rasa kuɗi, ai ka rasa nitsuwa, duk kuɗin sun zama aikin banza. Saboda haka Za su lalace.
Za su lalace. Ba wanda zai ba su kulawa.
Ba, ai ya lalace. Saboda haka al'umma nan gaba idan ba a dakatar da shaye-shaye ba, muka dawo wato mun hana shaye-shaye, mun rage shi, to za mu shiga damuwa, wato har yaƙe-yaƙe, tashin hankula, kashe-kashe, harbe-harbe, duk abubuwan nan yana da alaƙa da ƙwaya. Shi yasa ɓangaren masu safaran ƙwayoyi da sarrafa ta, hukuncin kisa ya kamata. Duk ƙasashen duniya haka suke yi. Komai ƙanƙantan ƙwaya, mai ba da ƙwaya yana kashe al'umma ne, mai koyar da yara kuma su sha ƙwaya, kai daga sigari yana lalata al'umma ne. Ya kamata dokan ma ta yi shi mataki-mataki, kowanne ta wannan ɓangaren doka ta yi daidai, saboda mutum ɗaya dilanta guda ɗaya shi kaɗai zai iya sai da kwayan da wato kusan kwayan miliyan 1 zai iya sa kawo matsalar da za a samu asara na biliyan 100.
Malam Ismail, za mu da mu duba wannan batu na ita wannan doka. Masu kallon tashar Unity TV, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirinmu na Mahangar Unity. Za mu tafi hutun takaitaccen lokaci wanda muka da shirin namu zai ɗora. Ku dakace mu, muna dawowa.
Unity TV.
Albishirin kuma soyan kallon tashar Unity TV, musamman yara, iyaye ma ba a bar su a baya ba. Shirin Yara Manyan Gobe ke zuwa muku daga nan tashar Unity TV tare da ni Hauwa Sama'ila Akawu. Shirin Yara Manyan Gobe na kawo muku yara daga makarantu daban-daban. Har ila yau, shirin Yara Manyan Gobe na ilmantarwa, nishaɗantarwa, har da baiwa yara damar fahimtar sanin wasu fannoni na rayuwa.
Yara yara
manyan gobe.
Duk a cikin shirin Yara Manyan Gobe. Shirin Yara Manyan Gobe zai ka zuwa muku a duk ranar Asabar misalin ƙarfe 6 na yamma. A maimaita muku a akwatunan talabijin ɗinku duk ranar Lahadi ƙarfe 8 na safe.
Ilimi dole sai makaranta. Na zo gare ku yara, in yara manyan gobe. Na zo.
Masu kallon tashar Unity TV, barkanmu da cikin shirinmu na Mahangar Unity, inda kuke tare da ni Hadiza Ahmad Hassan tare da Malam Ismail Bello Usman, malami a Jami'ar Jihar Bauchi a sashen tattalin arziki da cigaban ƙasa. Malam Ismail Bello Usman, barkanmu da cikin shirin namu.
Barkanmu ne.
To masu kallon mu, in ba ku manta ba da yau shirin namu yana duba batun doka ko hukunci da Majalisar Dattijan Najeriya ta amince da shi na hukuncin kisa da duk wanda aka samu da hannu a sarrafa muggan ƙwayoyi ko kuma safarar muggan ƙwayoyi, tare da hukuncin wato shekaru 15 a gidan kaso da tara Ga duk wanda aka samu yana ta'ammali da ƙwayoyi. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci, mun tattauna batu da dama tare da shi bakon namu, inda ya mana sharhi musamman game da abin da ya shafi matasa, yanda wato adadin shaye-shaye ke karuwa a cikin matasanmu, kama daga masu sana'o'i na ƙarfi, masu sana'a ta siye da siyarwa, da ma kuma ɗalibai da suke karatu musamman a matakin jami'o'in Najeriya, inda muka fara tattauna batun illar da take tattare da haka musamman a gaba a ma'aikatunmu, masana'antunmu, haɗa da shi kanshi tattalin arzikin ƙasarmu. Malam Ismail, kafin mu tafi hutun rabin lokaci ka fara batun cewa ita wannan hukunci, ita wannan doka da majalisar dattijai ta amince da ita, dokar ta yi musamman ga hukuncin kisa ga su waɗanda wannan batu ya shafa, hukuncin kisa ga su masu sarrafawa da masu safarar miyagun ƙwayoyi, inda na katse ka muka tafi wato hutun takaitaccen lokaci. Wannan batu na ita doka ta kisa ga masu sarrafawa da masu safara. Ka fara batun cewa a ƙasashe da dama ma wannan hukuncin yana nan. To a Najeriya yaya wannan batu tun a baya aka yi sakaci da shi?
Ba a yi sakaci da shi ba, saboda ba wanda isa ko da a baya ki gan shi wai an san akwai wasu har jami'an tsaro su duk mashaya ne. In kin kalle su kun san they are addicted. So kamar na gaya miki, ni na yadda dokan da ya yadda akan safara da waye a kashe mai shi. Amma maganan wanda aka samu ya fara shaye-shaye, ya zama an buɗe rehabilitatory center ne. Akwai wanda za su iya gyara wa'annan al'umma, a lura da kowane talent ɗin da yake da shi a amfani da shi. Akwai abin da yake tattare da shi wanda bai kamata ya koma prison, ya koma kuma gwamnati ne ke ciyar da shi abinci ba. Wannan ya zama victim ne.
Har tsawon shekaru 15.
Kin gani, kin ga inda dokar ta zama bata lura da nauyin da ta ɗora ba, ɗauki kuɗin 'yan ƙasa kuma koma ba ma ɗan ƙwaya a cikin fursuna, bai yi ba. Ya kamata ne a ce a'a, sun a declaring ɗinsu victims, sai a ɗauki wasu center center, santocin nan za a basu ba suna karatu da koyon sana'a.
Wataƙila na tsawon shekara ɗaya ko
na shekara 2 ko da shekara 1, kuma a bada certificate wannan an clear ne nesa, inda duk aikin da za a yi a yi. Amma in aka declaring cewa ya shiga fursuna, an criminalize ɗinsa har abada, to iya dawo ƙara zama mugu zai yi.
Dan shi a ganin shi ma dan ya fito daga fursuna kai ba lalle ne ka ɗauke shi aiki ba. Ni ba lalle ba ne, kuma shekara 15 in ɗalibi ne ba zai koma jami'a Amma kuma idan ya zama na cewa ba irin wannan ba ne, sana'a ya je koya bayan shekara 1, in irin sana'ar da nake yi ne zan iya cewa wannan an je an gyara shi, bari ya zo mu haɗu mu ga ta ina za mu tada
Kin kashe shi ai. Sosai kuwa, saboda dama ana lura da sharrin da ya kama shi ne, kuma kada ya ɗora ma wani sharrin. Yana shaye-shaye zai iya kisan kai, zai iya dukan babansa, zai iya ko a makarantu zai iya shirya abubuwa na zanga-zanga. Ai abubuwan shi aibin abun ake lura da shi. To nan sai a taiminin shi, a dawo da shi ƙasa, a riƙe shi, ya zama centers aka buɗe, ba prison ba. Ko masu shiga makarantu ne, akwai wanda an san su sun fara shaye-shaye. In suka fara shaye-shaye, clubs clubs ɗin da aka yi, sai ya zama akwai masu center na musamman a jami'a ma da yara kamar da masu disability suke. To su kuma drugs ɗin ma dama tuntuni akwai su, amma ba a samu wato Ba sai daga bayan nan ne da aka sa wannan babban DG din na Buba, Brigadier General Marwa ɗin nan, saboda shi ne zai gyara fasalin
Ba ƙarfafa guraren. ne ita wato kuma da ke kula da
muggan ƙwayoyi. To in kika lura sun yi aiki, komai ya canza. Kuma tun daga 2015 in kika lura zanga-zanga da aka yi ƙasar nan, akwai influence na ƙwayoyi, saboda abubuwan da aka yi da sarakuna da waye. In kika kalli yadda abin ya tafi, za ki gane aikin ƙwaya ta yi aiki a gurin. Saboda haka abin da ya kamata a yi shine wato dokar a aiwatar da ita, saboda masu mu'amala da ƙwaya sun fi yin riba da ƙazamin arziki.
Masu sana'ar ta kenan.
Masu sana'arta da masu safaranta suna yin kuɗi sosai. Mai harkan ƙwaya, mugayen ƙwayoyi, ba irin su wiwi na ganye a ko na asibiti ne, in aka ce control drug ne, na bacci ne, na su codeine ne da su waye, za ki ga arzikinsu yana ninkuwa ne saboda mashayanta na karuwa. Matasanmu kuma ana talauta su. Abin da ƙwayar, kuɗin ƙwayar da zai sha na rana ɗaya ya kai abin da zai ci na kiwon lafiyan jikinsa. Ya sha tea, ya haɗa da ƙwai, Ya haɗa da Indomie, ya yi wa'annan filet kamar biyar, sai ya zo ya zuke shi duka a lokaci guda ta baccin banza. To idan misali aka samu yara miliyan 1 suna shaye
Wataƙila ma kuma da zai iya ɗan cin abincin shi mai daɗi har ya yi adana wataƙila dubu kullum.
Ai shi ne dai manufa abin da na faɗa, abin da ma zai ce masa amfani kar ma ya adana, amma ya bashi lafiyar jikinsa, jikinsa ya ƙara ƙwari, sai ya koma ya sha abin da ya gurɓata masa tunani. Da ya tashi kuma ya wuni bacci. Sai mu kaddara a Najeriya ne muka samu mutane ya matasa, Allah ya kiyaye, mutum miliyan 1 duk sun sha maganin bacci irin na ƙwayan da zai ba su baccin awa 6. Awa 6 shine aikin wuni. Sai mutum miliyan 1 suka sha ƙwaya, suka biya ta da tsada, suka hau bacci, suka yi bacci na banza da wofi, suka tamaye. Da suka tashi kuma suna neman abinci. To filet ɗin abinci da zai biyo shi ma asara ne. Sun yi baccin mashaya, sun sake tashi kuma za su ci abinci a shaye.
Kuma ba su aikin da suka amfanar da kansu ba balle su amfani da ƙasar.
Ba su yi ba. Shi yasa wasu ƙasar da suka ci gaba daidai da kallon TV suke ba su decoder. Ba a son mutum ya zama yana kallon kalle kallensa su yawa. Ana so ya bacci don kiwon lafiyar shi. Ana so ya aiki na musamman. At least akwai awowi ƙarancin su a sati a samu aiki ne na dogaro da kai, wato aiki ne mai kyau, koyarwa ne, a'a aikin tela ne, kafinta ne, likita, amma sana'a ce ko aiki ne na services da zai yi, wato wanda idan ya da shi zai dogara.
Mm. Mm. Mm.
In yana dogaro da kansa, iyalin za su samu abin da za su samu. To in ya zarsa wa'annan awowin, kamar statistics na Najeriya suna nuna ana buƙatar aiki kamar na kwana 3 a mako.
Mm. A sa a mako. Mm.
Yana ta neman aiki, ya zama bai aikin kwana 3 ba, kuma aikin da ya yi na kwana 3 ya zama kuɗin da zai samu na kwana 3 zai iya ciyar da shi na sati.
Mm.
Ma'ana farashin aikin in aka biya shi ƙodigon, kuɗin ƙodagon, ya zama zai iya cin abincin safe, rana, yamma.
Mm.
To shi mashayi a wulaƙance ake ba shi aiki. Sai a nemi kwata a ce yi mana wannan aiki, a nemi kayan shara da ya gagara ko na mai wari, sai a ce kai zuna, sai a bashi 200, sai a ce yi, bai kai abin da zai ci abinci ba.
Mm.
Can ana neman cost of the labor din, ana lura da lafiyar shi da tunaninsa, har zai iya tayawa, har zai yin aikin a daidai. Shi nan mashayin ana bashi aiki mai haɗari yake bashi, ko ba ɗaukar mashayi a bashi aikin magadi, ana ga zai iya satan kayan.
Mm.
In aka zo ma'aikata, shi mashayi dai ba a ma bashi amana, ana ganin kawai in ya tashi daga aikin zai gaba. Ba a yin sirri da mashayi a cikin gida, ana ga zai iya faɗa irinsa ya ɓace, zai faɗi maganar.
Mm. Mm.
To shi dai in mutum ya zama yana shaye-shaye, ya zama he is disabled, ya rasa, he is mentally retarded.
Ya zama nakasasshe.
A sa shi a ɓangaren wa'annan. Saboda haka a buɗe centers ne, ba prison na masu laifi ba, a sa shi center ɗin da za a more shi, a classifying ɗinsu.
Mm. Wato gidan gyaran halin, tunda yanzu an ce correctional centers ne.
Eh,
Gidan gyaran halin kar ya zama na masu laifi, ya zama na masu gyaran halayya ne na tarbiyya, na tarbiyya.
eh, gyaran hali, amma tun da an gyara ma mai prisoner an ce ya zama mai gyaran hali, to shi ma ba na gyaran halin prison ba.
Gidan to wannan gidan tarbiyya, shi gidan tarbiyya.
A tarbiyyantar da shi, yawa a dinga lura da shi, a dinga kuma nuna an ɗauke shi da muhimmanci. Amma idan aka ce za a kama yara ne akan abin da sa su a prison, duk prison ɗin ƙasar nan ba zai isa ba.
Na'am, ka yi wani batu inda ka ce so tari da yawa akan nemi ƙananan ƙazamammun sana'a ne ake ba su na gyaran kwata da sauransu, kuma a ɗan ba su kuɗi kaɗan.
Eh,
Wani ko da yana so ya taimaki irin wa'annan da aikin yi, gani yake idan na baka aiki, ka ba ma ɗan shaye-shaye aiki, sai ka ɗauki 2,000 ka bashi, 2,000n ma ƙwaya zai sha.
eh,
To wani yana ganin ba zai bashi 2,000 ya sha ƙwaya ba, gwamma ya bashi 200. Ya kake ganin wannan tunanin?
eh, to amma da ake nufi shine ana numa duba darajar shi na mutum da kuma da zai tsira daga matsalar ne.
Mm.
Dama in za a bashi don ƙwaya bai kamata a bashi aikin ba kwata-kwata, amma shi ya maka aiki ai kana da riban aikin.
Mm. Mm.
In ka kama hankali zai maka sha 1,000, sai ka lallabo ka ɗauko mai kwayan da kake ga in ya sha ƙwaya kuɗin zai amfani da su, kuma ka lallaba ka danne shi.
Mm. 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 Ka zalunci.
Ai muna so ka rehabilitation ne.
Mm. To muna fahimce ka, wato idan kamar a irin wa'annan gidaje na tarbiyyan ne za a kawo musu sana'a su yi, kuɗin kuma za a san yadda za a amfanar musu da shi, za a tattala musu.
Eh, akwai lokacin da nake wani bincike na.
Mm.
Na je na yi wani nazari da ya bani mamaki. Da akwai abin da yadda nake ban taɓa zuwa irin makarantun disabilities, mutane makafi da masu ƙwaƙwalwa ta irin ta lalura ta musamman.
Ne masu lalura ta musamman.
Amma da na zaga na je makarantu na zaga ne, sai na ƙara basira, Sai na gane duk mutane a duk mutum a cikin mutum 10 duka a iyalai akwai mutum ɗaya da aka ɓoye mai wata matsala, ko makaho ne, ko kuturu ne, ko kurma ne, ko wani abu. Wato saboda ya da wannan aibin, kada aibanta al'umma, sai su ki bashi, sai su ki ɓoye shi. In suka ɓoye shi ba a ganin suna da wannan aibin, amma babu zuri'ar da za a same ta, a same ku ku family ya kai shekara 20 kuna haihuwa kuna yi, ba a samu nakashashe ta wani ɓangare ba.
Ko da ta ƙwaƙwalwa ne.
Ko da ta ƙwaƙwalwa dole a samu wani, zai Allah zai jarrabe ku da ɗaya a ciki ko biyu. To sai na je ko abu ne ban mamaki, babu wanda ya ban mamaki irin makarantu wato na makafi. Sai na je na ga suna iya karatu, malamin da yake kallo da malami makaho yana koyar da su, har suna wasu na haddace Kur'ani, su taɓa takarda su fahimta. Sai abun ya tsinka ni, na ce ni da nake koyar da mai ido da ƙyar ya gane da ƙyar, sai ga wanda shi zai koyar da baya gani, sai ya taɓa takarda wai ya san irin abun nan ɗin, ya taɓa ya yi tunani, kuma kana buɗe feji yana yi har ya yi exam, kuma wani ya yi masa jarrabawa ya ci. Ashe babu abin da zai gagara gyara, sai dai in mutane ba su tsaya suka shirya yadda za su gyara abun ba.
Na'am.
Ki duba makaho da baya gani, sai aka yi mishi malami. Akwai da muka je a cikin makarantar ana dafa abinci, kuma suna tare maza da mata, amma sukan iya taso makafin kaf su je su haɗu a lecture, suna da timetable a musu organization, kuma wai suna sana'a, su yi jakankuna, su yi takalma, wato they are productive. Kuma wani idan wani makaho ne yana ma bayani, in ka da ilimi sai ka gane, zai iya koyar da kai shi ma. Basiransa yana da gane abin da aka koyar da shi, ya gane shi yadda mai ido ke gane shi. Kin ga bai kamata gurin kurame haka muka je. So wanda suke da wata matsala, wanda duk suke da wata matsala, wato ba za in dai aka zauna gwamnati ta ce za mu warware matsalan nan, in Allah ya yarda. Wancan fa matsalan ina nuna miki Allah subhanahu wata'ala shi ya jarrabe su da wannan. Wani an haife shi mutulakan baya gani, aka iya masa tarbiya.
Wani kuma mai.
To ga ina ga wanda shi rashin tarbiyyar iyayensa ne, ko kuma fin ƙarfin wato abokansa ne suka jefa shi, ai zai iya wannan, ai yafi sauƙi. Kin gane, shi kawai jin daɗinsa ne da kuma wato wani sa'i sake in yayi yawa daga kalamai da suke hira da shi a gidansu, da rigunan za su saka, da burinsu, za ki gane za a iya faɗawa wannan.
Maga
Saboda haka tarbiyya zai iya dawo da wa'annan mashayan layi.
tunda har ya iya sa makaho ya fahimta.
Makaho.
Wannan batu da kai ya sa na tuna da a 'yan makonni 2 da suka wuce, ita hukumar tsara jarabawar shiga jami'o'i a Najeriya ta JAMB ta shirya jarabawa ta musamman domin irin waɗannan masu lalura ta musamman, inda na ga makafi suna rubuta jarabawar JAMB domin shiga jami'a gurbin karatu.
Eh, ai they are very important, saboda duka wa'annan duk wanda ka kuma ya zama ya na ƙasa, Allah da iko yake sai ya bashi wani baiwa. In kika hira da su,
Na yi hira da su, kowa yana da burin abin da yake so ya zama.
ai ba wai burin ba, akwai basira, rabu da buri. Zan gina kowane mai rai mai hankali yana son wannan. Akwai talent, za ki gane wani abu da in za a yi amfani da shi, wato zai amfani al'umma. Kai ko a shawara ne na policy da za ku yi ku da ku ya za ku yi, za ki ga an kama ya kama miki mafita. Wallahi da na je makarantun abu ya bani mamaki. Ba wanda ya ban mamaki wanda zai ce uwansa da ubansa duk makafi ne, amma a gidansu za su zauna, kuma wallahi zauna duka cikin gidan makafi. So kuma kin kika shiga ki ga abun su a tsare,
Kuma har su yi abincinsu, su yi komai, su yi karatu, su kuma suna
sai abinci ana ga miki abin da zai baki mamaki, suna saka, suna yin takalmi, suna yin sana'an da mai ido ya kasa yi sai su miki.
kuma su yi shi da nagarta.
A'a, akwai wani abu da na je na gani na transfer, rubutun da na yi ne aka mai da shi kwamfuta, makaho ne ya karɓi abun, aka sa kan kwamfutan ya yi hoton abin, aka yi typing ɗinsa, aka ban ansa. Kuma a Najeriya, a jihar Katsina, ba wai a wature ba. Idan zai ilimi wanda kike gani, ni fa rubutu na yi, ni karan kaina ba zan iya, ina ganin abin ne in jarraba. Aka kawo Alkur'ani digo-digo ne aka yi, aka ce ga waɗanda suka haddace ma Kur'ani. Na ɗauko ni Kur'anin nake zo na ga karatu suke ko ji suke. Na buɗe shafi na yi, aka ja aya, na sake buɗewa suka ja aya, na ɗauka wannan gurin na kira wani, shi ma bai san inda na taɓa ba, na sake taɓa inda da wancan ya taɓa.
Ya taɓa yi minti 2 sai ya ce kaza ne, ya ci gaba da karatun. Na sake ɗauko ni guri, na dawo ƙarshe, na gane abun ba kame kame ba ne. Ma'ana ilimi, Allah shine mai sanar da mutane abin da ba sani ba. Saboda haka idan wa'annan nakasassu da muke gani gani Eh, akwai kuma wanda na abin da masu matsalar fata da makamantansu a kamar Biji a jihar Kebbi.
Masu lalurar gani, maƙarfafa, maƙarfafa.
Su ma da na je duk sun bani mamaki. Domin a rana ɗaya da na je a kamar kurame, abu kawai kamar alphabet aka ce na yi, da na duk na dinga gaisa da su. Da na gane keys ɗin a rana ɗaya kawai na ga na ba iya gaisuwa da su, na iya komai. Sai na ga da abubuwan su akwai talent. Wani kawai in na tambaye shi, akwai da na gani yana gyara takalmi. Sai na tambaye shi ya ake yake gyarawa, sai na ban idea, na ce to da masu gyara takalma za su zo su hira da su, za su gane ma daidai da kofatan takalmi da waye akwai su abin da masu ka gane.
Wataƙila shi mai ji bai gane ba.
Bai gane ba saboda sha da nakasa. Zai ce maka ɗan ramin nan ashe idan da suke takalman nan ɗan tudun nan da kike ga shape ɗin takalmi, tunda ni ba mai yin takalmi ba. Shi yar yana dura cewa da in shi ne daidai gu kaza za a mai da shi kaza. Kin ga talent ne. Kamar da mawaƙi ne, in yana waƙa wani ana son sautinsa ne, wani ko basiransa ana son wani irin salonsa ne, sai ya ga ana bin sa, ana bin sa. To akwai abin da yake kama hankali a ciki.
To su ma waɗannan wato inda za a yi ƙoƙari a gyara su, a taimake su, sai an samu wani abu na musamman a tattare da su.
Eh, ai abin da ke kawo yawancin shaye-shaye, ni na zauna da masu shaye-shaye da yawa, overconfidence. If you are overconfident, nan da za ka samu damuwa. Me overconfident? Za ka yi musu da mutum, za ka yi shiga environment, ka interacting da mutane, ka ci duk abin da za su ci. To in kana tafiya haka ba ka iya, you can easily change.
Ba ka zama reserve kaɗan ja eh.
Ah, to akwai damuwa. In ka je gidajen mutane ka ga halayen tun da suke sha, kai ba irinsa ba ne, kar ka zama waye, ka canza nan da nan.
Nan da.
Ka lainin. Akwai wanda suke haɗa wani ganye irin na tea a cikin tea ɗin. Yanzu ni misali ba na rena ganye. In na ga ganye ko wani iri ko na tea ne, na kalle shi da kyau, ba zan yadda ba wallahi. Sai na duba shi da kyau, ɗan ƙauye na nake, ban yadda ba wallahi. Ba zan ganka kana shan abu ko in ci gaba da sha ba. Saboda na zauna da waɗanda suna shaye-shaye, na tashi a makaranta, na yi boarding school, na ga mutane na sayar da suke. Kuma na zauna gurin da yake ga 'yan gata ga 'yan talaka.
Kuma ka tashi a rigama.
Na tashi a riga a jeji sosai. Saboda haka babu ganyen da kina jin kika kawo na gani, in na ga kana dafa tinka ya kai awa 1 bai nuna ba, kana ƙara masa gawayi shi bai nuna ba, yana ce to ne irin ganye ne, ni na san Lipton da minti 5 ne. To over confidence, ka gama ɗanka kar ku dinga canza halaye nan da nan. Kar ka ga aboki yana gama labarai ka dinga yadda da su over, musamman yanzu ka haɗu da buri. Shaye-shaye daga wiwi zuwa sauransu duka haka saka fara, da wasa za a fara. Shi kenan, shi kenan an lalata ma yaro. To tun da haka ne bai kamata a declaring ɗinsu 'yan prison ba. Ni a nawa shawara.
A naka shawarar waccan doka ta sama, wato masu safarar daman sai sun kawo ma wani abin a sha.
Su wannan eh.
Masu sarrafa ma sai sun sarrafa a sha, don haka dokar kisa a gare su doka ce mai kyau wanda za ta kawo sauyi.
Eh, wannan eh, za ta sa in za a yi amfani da ita. In an kama su a
Na'am, dan dama ina so mu dawo mu tattauna shin ma zai yiwu? Amma kafin nan masu kallon tashar Unity TV, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirin Mahangar Unity da kuke tare da ni Hadiza Ahmad Hassan tare da Malam Ismail Bello Usman, malami a jami'ar jihar Bauchi a sashen tattalin arziki da ci gaban ƙasa. Malam Ismail, batun dokan nan a ƙasan nan a baya daman wasu ma an san masu safarar, wasu kuma an san guraren ma da ake sarrafawa, wasu ma za a je a kai samame tunda ita wannan hukuma ta NDLEA tana ƙoƙarin kai samamen. Amma idan aka yi, shin wani hukunci ake ɗauka? Sannan ita wannan doka da aka zo aka bijiro da ita yanzu ko aka ƙaddamar da ita, tunda yanzu an amince da ita ne, shin akwai yiwuwarta a Najeriya?
To ai daga farko dokar ya kamata dama haka take. Kuma bai kamata a ce sabuwa ba ce, dama tana nan. Saboda duk wannan cibiyoyin da za a aiki da su suna nan.
Daman tana nan.
Matsalar shine masu safaran ƙwayoyi da sauransu ai an san su.
Da masu sarrafawa.
Da masu sarrafawa. Dokokin ƙasa daga yadda ake sai da ƙwayoyin kemis zuwa sama. Kin san 'yan ƙwaya su ne a gaba. Shi ne ɗazu na yi abin nan. An san da suke wato harka irin ta cannabis da makamantansu. An san kuma inda suke yin na ƙwayoyi to su yi ƙarfi. In suka yi arziki sun fi kowa kyau alheri, kyauta, kyauta, saboda da shi suke jan harkulan al'umma. Su haukata muku ƴaƴaye su sake maku alheri.
Kuɗi suke kashewa, kuɗi sosai. To idan aka ce ma'aikatan da za su yi musu hukuncin su ma makwaɗata ne, an samu damuwa. Sun amma a fili ai ba wai zato ba, ba zargi ba, akwai wanda an daga ka kalle su ka san yan kwayan ne. To me yasa ya gwamnati za ta yi da su? Sai ta kama su, sai ta musu haraji, sai ta ƙwace kuɗin su rabi, sai ta bar su ci gaba da aiki. Suna nan za ki ga wasu gurin sai da ƙwayoyin zamani, kaf ƙwayoyi ake sayarwa. Za ki ga mutumin da bai san ƙwayar ba, bai taɓa pharmacy ba, bai san kome ba.
Amma sana'arsa ce.
Sana'arsa ce, zai sai da duka ƙwayoyi ko wasu iri. Za ki ga Farfesa na pharmacy yana kwana a kwatas, bai da yadda zai yi sai albashi. Su waɗannan za ki gansu da dukiyoyin da ke ka sha mamaki.
Saboda suna safararta.
Kamfanin haɗa ƙwaya su bicen su manyan ƙwayoyi suna barin ƙasa masu kyau kenan, wa'ancan su kuma suna ƙara bunƙasa. Kin ga an samu matsala. To rashin ƙwayoyi wa'annan, kwanaki akwai wani Farfesa da muka yarda da shi, Farfesa ne na haɗa magani. Ce a matsayin na Farfesa, saboda lalacewar Najeriya, kamfanin irin su BCM, su M su waye, manyan ƙwaya, standard kamfanin ƙwaya ƙwayoyin magani na gaske suna barin ƙasa.
Manyan kamfanoni da aka san sun ƙaurace wa ƙasa.
Sannan wasu irin gurɓatattun kamfanoni suna fitowa daga India, China, da irin waɗannan 'yan kasuwan wanda ba su ba sun zama dillalansu a ƙasar nan.
Suna kafuwa.
Ya ce sai ya rubuta magani, Farfesa ne shi, koyarwa yake a jami'a, kuma a asibiti kina da yake Farfesa na teaching hospital ne. Ƙwayoyin hawan jini wannan kullum canza kamanni suke yi, saboda fa illan wa'annan masu sai da ƙwayar ne. Ƙwaya mai kyau ɗin an zama ba a iya siyanta, sun kawo gurɓatacciya. Bayan sun kawo gurɓatacciya, a nan ne ake ba ma ƙwaya mai kyau suna da kuma abin nan. Ba muna nuni masu yancin ƙwayan da ma ake sha don magani ba. Sun yi ƙarfin da suke, wato brand ɗin ma ya zama fake. Daga nan za a fake da wani kwalin wani magani a kawo a sai da shi a matsayin wani, amma su sun san dilolinsu. To in ba kashe wa'annan mutanen ba, wato in aka ce ba a regulating harkan asibiti da kyau da ba da magani na pharmacy zuwa na gargajiya ba, akwai matsala. Za a fake da wasu ƙwayoyin ko ganyen magani a ɗauki su wiwi suwa a dinga kai shi a ciki.
A'a, ka duro kan batun maganin gargajiya, sun su ma akwai gurɓatattun ƙwayoyi a ciki ne?
To wiwi, cannabis menene? Itace ne, kuma akwai haɗin da ba a haɗa shi da wani da wani. Ai ko giya da aka yi ce tana bugarwa, ai abinci ne da farko.
Tunda yawanci wani ma da dawa.
A'a, ba yawanci ba ne. Ai duka tafiya ne, yadda aka yi fermenting ɗin da abin da aka haɗa ne ke canjinsa. Da dawa ne duk breweries ɗin nan da masara suke aiki, da alkama mai ma kyau suke zaɓa. Abin da muke cin biskit da shi sai suka gyara shi suka mai da shi giya. Kin gane ko? Alkama, oat, dawa, suwaye, amma yadda aka shirya shi ya zama yana bugarwa, shi ya mai da abin fagiya.
Dabino.
To ƙwayoyin ma akwai da za a haɗa wannan da wannan ya baka wani sakamako na daban. To iya yi misali sai ya dinga aibanta mutanen da suka sha, za su zama dependent a kai. Wani yana ƙara sha'awa ne, daga ya ƙara sha'awa sai mutum ya zama he will never, ba zai iya rayuwa ba da shi. Ya kamata a banning ɗin ƙwaya. In yana taɓa hankali ne, a banning ɗin shi. In yana taɓa a shashi ya taɓa zuciya, zai yi aiki ya yi da wanda zai sa baccin da ya wuce kima. Likitan ƙwaƙwalwa zai gane wannan aka sha shi bacci zai dinga sa yaro. Duka ƙwaya ne, duka kwandon su ɗaya a sa su a the same basket ɗaya. To amma likita zai iya managing. In likita ne, ko da an ce abun nan ne, ko da an ce ma'ana ƙwaya ne ta bacci, zai iya amfani da ita daidai. Kai ko cocaine ne, likita zai aiki da ita a daidai akan ka'ida misali. Amma sai ya zama an yi amfani da shi, wanda bai san shi ba shi ne yake riƙe da shi, shi yake sayar da shi. Dokan daga gwamnati ne, kuskuren daga gwamnati ne. Ta yaya ya bar waf? Ta yaya ya aka ya shiga ƙasa? Aka tare shinkafa, aka tare siga, aka tare duk abin masarufi, amma ita ƙwayan nan ta shigo tsakiyar ƙasa.
Aka kasa tare ta.
Aka kasa tare ta. Wata da wani irin mota suke zuwa? Kin ga da kuɗi suke aiki, an san su. A cikin ma'aikatan gwamnatin akwai waɗanda su suna a cikin ma'aikatan gwamnatin akwai waɗanda su suna nan agent ɗin wa'ancan ne. Saboda in gwamnati tana so ta yi magana na gaskiya, kama Dole ta ɗauki mataki. Idan kuma ta rufe kai akan son kuɗi, akwai wani rahoto na 2000 da ko 17 ne ko sha ko 2003, mun taɓa wani bincike haraji da aka yi a wiwi. Ana ci an samu kuɗi a ƙasa, sai muka binciki kuɗin daga ina yake, sai muka gane kuɗin kawai harajin giya ne da ƙwaya. Shine mu muka sharhi akan idan a ƙasan nan kuɗin harajin kawai giya ne da ƙwaya, to ya kamata gwamnati ta tashi. In yawan al'ummar Najeriya mai mutum miliyan 200, na manta yawan kuɗin, amma biliyoyin kuɗin a matsayin haraji, aka ce duk harajin kawai zallan giya ne, to da zallan ƙwaya. To in a wata giya da taba, in a wata ƙasa ne, sai an yi kamfen a makarantu daga primary zuwa sama, a ce ba a yadda a sha giya ba. Ka san da ake yake sha dai ba zai daina ba, amma ana so ne matasa a takile su, a tare shi.
masu tasowa
Kuma abin nan sigari, a gane rubuta label cewa menene daga Ministry of Health ya zama shirme. A sake reviving a agent daga makarantar primary, secondary zuwa sama. To sai ya zama ƙwaya ita an barta a buɗe. Wannan kawai rubutun ya zama shirme ne, mai sayanta yana ko karanta gun baya yi. Ko ministry kun karɓi kuɗi, kuma kun bar sigarin ya yaɗu, kun yi gargaɗi. Giya kun bar shi ya yaɗu, kun zo kun ce Road safety sun hana shan giya, sun hana shi maye, sun kuma kun bar kamfanin kun karɓi mishi haraji, kun ce ya kawo. Nan kuma dilan shi ma za a iya cewa ya kawo su sunaye da wani brand, ya faɗi wani abu uku huɗu, su yan can ba su lasisi a ciki, za a fake da shi. Saboda haka kar a yadda da wannan, a yi multiple opening. Ƙwaya a declaring ɗinta wone yaƙinta za a yi gaba ɗaya daga matasa, magidanta, malaman addini, kowa.
mata, maza, Yara da kowa da kowa. To, godiya ta musamman da kasancewa tare da ni a cikin shirin Mahangar Unity, Malam Ismail Bello Usman. Masu kallon tashar Unity TV, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirin namu na yau. A madadin ɗaukacin ma'aikatan tashar Unity TV, musamman injiniyan da ya sada da ku, ni Hadiza Ahmad Hassan nake cewa ku ci gaba da kasancewa tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Da fatan kuma al'ummar Najeriya, hukumomi da gwamnati duk za mu tashi tsaye domin ganin cewa mun kawo ƙarshen ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a ƙasarmu Najeriya. Bisalam.
Unity. Unity.